Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 194. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Dariya Madiba da ke kusa da shi ya kwashe da ita. Haka ma AA ya ɗan murmusa yana girgiza kai. Wallahi babu wanda ya kai Fauzan da Arke rashin ji a family ɗinsu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Su fa kowa ba su bari ba. Shi kanshi babban yaya da ya fahimci iya shegen nasu sai da ya motsa a fili ya ce, "Allah ya shirye ku ku dai kam." Yarinya 'yar dangi sai da kowa ya ɗauke ta ya mata addu'a. Daga ƙarshe Baba Sardauna ya mata addu'a sannan aka ba mu matan. Dan su Manar sun ƙagara su ɗauka. Aiko haka suka zagaye Ummu da ta amsa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Mamma da Gwaggo Khadija dai sun yi kawaici. Amma haka Umma ta miƙa musu, duk suka ɗauka suka sanya albarka sannan aka ba musu Ummu. Daga nan su Manal da ke ta zumuɗe suka amsa. Eh, ya zuba wa Manal idanuwa ganin yadda bakin ta ya kirafuwa ta kankame ta taƙi ba masu Najima su masu ɗauka. Idanuwansa ya ɗan lamshe yana murmushi. Shi ya yi Fauzan na kallon su ya ce, "Auta na auta, auta na auta, besti kuma na besti ba." Har ke ya karɓe ma yaya Fauzan. Ai kuwa tare suka kwashe da dariya. Uncle Najib ya kalle su ya ce, "Ku dai waɗannan munafukan yaran kun ishe mu. Rafik da Fauzan ba, ku dai kowa ba ku bari ba, Ajwad manta da su kaji? Allah dai ya kawo wani aiki da za a shilla su wata ƙasar ko na shekara 2 ne mu huta da su." Wallahi ba amin ba. Yayi Fauzan da Arke suka haɗa baki wajen faɗa. Aiko babu wanda bai yi dariya ba. Daga nan suka shishiga suka duba Nuwaira. Alhamdulillahi tana cikin ƙoshin lafiya. Dan ma an sallame ta. Babu wani ɓata lokaci suka tarkata zuwa gida har da Sahiba da ita ma aka sallama a yau. Sai Nuratu da ke jinyarta. Kasancewar idan Abba na bacci ba a barin kowa tare da shi. Kuma akwai security har huɗu a ƙofar ɗakin da yake, gaba ɗayansu suka wuce gida. Sai anti da ke jinyar mami ita ma suna nan. A ɓangaren su Daɗi kuwa, mutanen Kaduna kamar yadda Daɗi ya rantse hakan ce ta kasance. Ya hana Hajiya Basari ya shigar masa gida. Kai daga ƙarshe ma a daren ya je ya gama yanke ma zuciyarsa shawarar barin garin Kaduna. Da aka yau shi da Yazid da sassafe suka iso Abuja. A cikin gidajensa da ke na siyarwa a yanzu suka dudduba wanda ya dace da zaman family ɗin gaba ɗaya. Duk da dai da farko ya yi tunanin raba su, sai Hajiya ya yi ta shiga roƙonsa akan a'a dan Allah kada a yi hakan. In dai ita ce wallahi ta kwantar da hankalinta. Insha Allahu ba za a sake samun wata matsala daga gare ta ba. Dama ta san Ami ba mai matsala ba ce ba. Dadi ya ce bai yadda ba, shi kam yau da gobe yake tsoro. Sai lokacin Ami ta saka baki. Cike da lallashi ta ce kar ya dami ya musu addu'a, insha Allahu lafiya za su zauna. Ita kanta Hajiya Basariya da ya yi haƙuri ya batta ta dawo. Dadi ne ya kalli Ami sosai ya ce mata, "A na gaya muku saki uku ne mata. Ko za ku sake halattawa ne?" Haƙuri suka bashi, daga haka kowa ya yi shiru. Gida dai komai akwai na buƙata, kayan saka wasu kawai za su ɗauko da muhimman abubuwan su. Da aka babu ɓata lokaci a ranar suka juya Kaduna har su Amin. Tun da fuska ta fuske ta tattare-tattaren abin da ya kamata ana tahowa da su. Yau suka kammala komai cikin amincin Allah. Dadi ya ce kayan da ba sa so su ba da su. Ita dai Ami komai nata ne na ta kaima. Duk da ma dai a ranta so take ta ɗauke ne nan ta mai da ita kusa da ita. Ita ma Hajiya ya sai ta ba mu wasu ‘yan uwansu da ba su da ƙarfi kayan. Kayan Nazira kuma aka kwashe su kaf aka kai gidan Hajiya Sabuwa. Ita ma na Hajiya Basariya haka aka kwashe su aka kai gidan yayanta. Ai kuwa kawo wannan kayan matuƙar ta da hankalin Hajiya Basariya da Sabuwa. Dan ita Hajiya Basariya dama dabi suke da yayanta ya ce ba za ta zauna masa a gida ba. Sai dai ta tafi ƙauye gidan kawo mana ta iddarta. Hankalinta duk a tashe ke da wannan batun. Shi yasa take ta neman mafita na ganin ta daidaita da Daɗi. Ko alfarmar zaman 'ya'yanta ta je ta yi, daga nan ma ko menene zai biyo baya ta bar makanta. Dan ta yi alkawarin yadda Daɗi ya sake ta su masu Hajiya wallahi sai ya sake su. Sai dai ya sake auro wasu matan kuma. Amma me kwatsam babu zato babu tsammani yau sai ga motar kayanta.
Aiko yayanta ya ce kar masu sauke, zai biya su tare da adireshin inda za su kai kayan. Hajiya Basariya na magiya da kuka yayanta ya biya masu mota ya ce su tafi su kai Ingawa. Ko mu ce ƙauyen Ingawar, tunda dai kawu Mani ba a cikin Ingawa yake ba. Ganin babu mafita, Hajiya Basariya ta shirya guduwa. Aiko yayanta ya ramda ita. Ni ko na cewa ya ga ɗaurin goro. Allah isa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sabuwa kam kuka take tana ƙarawa. Don ganin wannan kaya dawo mata da mutuwar ‘yarta Sabuwa fil a zuciyarta. Da yake tana a gidansu ne, bata koma nata gidan ba har yanzu. Sai mahaifiyarsa ta bada shawarar a kai kayan can, tunda dai ita ma dai can za ta koma da zama. Me zai faru? Kawai sun je kai kaya suka sami gida a kulle. An tila komai na gidan a compound. Mamaki sosai kama Hajiya Sabuwa. Babu shiri ta shiga maƙwabtansu tana tambaya. Bayan sun sake mata gaisuwa, ba su ɓoye mata komai ba, suka ce ai Hajiya Zahida ce da mijinta da wannan aikin. Hatta motocin gidan guda huɗu, tata ɗaya sai ta Nazira da na maɓera guda biyu, duk sun kwashe. Amma a takaita mata zance, gida dai sun sai da shi. Sai dai kuma a yau wani sabon rikicin ya sake tashi. Akan ai mijinta ma ya riga da ya sai da gidan kafin ya tafi shi ma. Yanzu haka ita Hajiya Zahida da mijin nata ma suna a police station. Sunan police station ɗin kawai ta amsa ita ma. Nan ta ce motar kayan Nazifa ta koma da su can gidan babanta. Masu mota haushi ya fara kama su. Amma da yake ta ƙara musu kuɗi, sai suka juya suka koma. Ita ma kuma sai ta nufi police station ɗin da aka ce mata ana rikici tsakanin su Bakori da waɗanda suka sai gida a hannun maɓera. Aiko ta tadda rikicin. Da har an fara ba Muhammad ta iska, sai da jami'an tsaron station ɗin suka shiga ciki. Zuwan sabo wajen kuma rikicin ya sake yin sama. Gata tana fama da ɗaurarren hannu mai karaya. Ƙafar ta ma cike da ƙarfin hali take takata. Fada ne ya sake tashi tsakanin Hajiya Zahida da Sabuwa. Bakin Hajiya Zahida ne ya subuce ta kalli Sabuwa ta ce, "Wai shin Sabuwa, me kike takama da shi? Kin haihu da maɓera kawai ko? Shi yasa yake ganin kina da wata isar banza da wofi akan dukiyarsa. To ai kin yi ta banza da ma wofi. Dan ni ma nawa ƴaƴan ai jininsa ne, sun fi ma naki ƴaƴan gado tunda dai su maza ne." Wani irin shiru station ɗin ya ɗauka na sakanni. Lak shirin nan da yara ke faɗin mutuwa ta ratsa. Da ba a yi shiru ba da ta ɗauka. Kowa ya wani irin galala yana kallon Hajiya Zahida har mijin nata Bakori. Sai da Sabuwa ta karya alkadarin shirin ta faɗin, "'Ya'yanki 'ya'yan mijina ne kuma Zahida." Shiru Hajiya Zahida ta yi, don ta fahimci kam dai ta yi ɓarin baki a wannan gaɓar. Sai kuma ta ɗan kalli mijinta kaɗan. Ganin ita yake kallo shi ma da sauri ta kau da kanta. Sai kuma ta maida ga Sabo za ta fara borin kunya, mijin nata ya daka mata tsawa yana wani irin miƙewa. Da sauri ta koma jikin bango ta maƙale. Cikin matuƙar tsawa ya ce, "Zahida, maimaita abin da kika faɗa. ‘Ya'yan nawa ne kike kira da ‘ya'yan maɓera?"
Cikin rawar jiki da ta baki ga hawaye Hajiya Zahida ta shiga rantsuwa ita ba haka take nufi ba. Ita wallahi kawai dai tana son su amshi gidan ne kamar yadda ya ce su. Ganin tana ƙoƙarin tona masa asirin shirin da suka yi na son ƙwace gidan Sabuwar ya sa shi sarara mata maruka. Sai da 'yan sanda suka riƙe shi. Aiko ya dinga bambami ba zai yadda ba. Wallahi sai sun je yau ɗin nan an musu gwaji shi da yaran kaf. Da ƙyar 'yan sanda suka tausasa shi ya shiru. Daga nan aka kwashe su zuwa asibiti. Su ma yaran aka je aka ɗebo su da yarinyar Sabuwa ɗaya da ta rage. A ɓangaren gidan Darma kuwa mutanen Abuja. Tunda da Sahiba suka shigo gidan ta saka mai gadi ya raka su inda kabarin Anum yake. Durƙushewa ta tana kuka mai ban tausayi. Shi kenan ta rasa 'yar Anum ɗinta. Kyakkyawar yarinya mai tsananin kama da mahaifinta. Anum na son tafiya da Naufal. Duk da dai shi ma har yanzu yaro ne. Amma yadda Anum ke kulafucinta shi san baya yi. Gaba ɗaya rayuwarsa ma ya fi son ta a sashin Ummu. Nuratu da ta riƙo ta ta kalle ta ta ce, "Anti, ya zami shi kenan mun rasa mama mun rasa Anum a lokaci guda. Kana na rasa yaya AA. Ke ma kin rasa cikin da aka sha wahala kafin a same sa, kin rasa mahaifarki har abada. Shikenan anti, mun rasa komai." Suka sake fashewa da kuka. Sun jima suna yin abinsu babu mai lallashin su dan babu wanda ya san suna a wajen, kowa hankalinsa na can akan Nawara mai jego.
Daga ƙarshe dai da ƙyar Nuratu ta saka Sahiba suka taso suka dawo sashin su. Babu kowa a sashin, dan Amira ma tana can sashin Ummu. Su babban yaya kuwa suna sashin baƙi tare da su Uncle Najib. To haka dama ita rayuwa take. Ana bikin duniya wasu ke na kiyama. Lokacin da kai kake ko wani a lokacin yake lokacin da kai kake yin kuka wani a lokacin yake samun farin ciki. Sanda kake farin ciki wani a lokacin yake kuka. Shi yasa kuma masu iya magana suka ce, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Dan me bi fa kai ne za ka afka ba tare da ka sani ba. Ga dai saki ba komai ya suɓuce ya ƙare a gaɓar dai da ba a shirya ba, ko hassasowa balle tsarawa. Kullum cikin shirya ma rayuwar wasu mugunta ake da son taɗe su. Ba a shirya ma zuciya da rayuwa alkhairi ba sam tamkar suke da yau da gobensu. Ni kuwa na ce Allah ka tsare mu ya kuma ba mu kariya ta kowanne ɓangare. A wannan gaɓar kam Nuratu ta fi Sahiba ƙarfin hali. Dan ita ta taimaka mata ta yi wanka ta samo mata abinci. Sai ta samu Amira a kicin. Bata kula ta ba ita ma Amira sai ta kamar bata ganta ba dai ta ci gaba da aikinta. Dama cikin haushin babban yaya ya taso ta tana hirar ta wai yana son kunun gyaɗa. Indomi Nura ta shiga sto ta ɗauko. Ta buɗe firij ta ɗauko ƙwai. Amira dai tana ta faman motsa kununta kamar dai bata san da ita ba. Sai kawai Nuratun ta dinga ji kamar ta ɗaga tukunyar kunun nan ta kife a fuskar Amira ɗin. Da sauri wani sashi na zuciyarta ya gargaɗe ta. Ke Nuratu, ki dawo hankalinki. Yanzu duk abin da ya faru da ku bai zame miki izina ba kenan? Idan ba so yake babban yaya ya saki ‘yar uwar taki ba ku tarkata ku koma kanan da ba kya so ba, to ki kama kanki. Ajiyar zuciya Nuratun ta sauke a ɓoye. Sai kuma ta ajiye kayan ta fita akan sai Amiran ta gama ta dawo. Amira duk take sane da ita ta yi murmushi tare da faɗin, "Oh, ashe dai gyaɗa ta ji matsa. Ai na zata za ki kawo min wani wargi ne na baki mamaki." Haka ta kammala aikinta har ta kwashe ta bar kicin ɗin Nuratu bata dawo ba. Sai ta yi wanka ta fito falo, babban yaya ma ya shigo don tare suka yi wankan, sannan ta ji motsin Nuratun a kicin. Ba ta yi magana ba sai shi babban yayan. Ba tare da ta kalli ko hanyar kicin ɗin ba ta bashi amsa da cewa, "Nuratu ce mana." Sai kawai ta yi shiru. Ba ta sake magana ba ta ci gaba da bashi kunun. Me zai faru? Nuratu na fitowa za ta gifta da indomin ɗin nan kamshin ta ya daki hancin Amira. Da sauri ta miƙe tana toshe hanci. Gudu-gudu sauri ta bar falon. Shi babban yaya ma sai abin ya girmame shi. Nan ya bi ta da kallon mamaki kawai yana kallon kunninsa da bata ƙarasa zubawa ba. Ita ma Nuratu sai ta kasake tana bin hanyar da Amira ta bi da kallo. Tsawon lokaci zuciyarta na bugun ɗari-ɗari kafin ta ja ƙafafuwanta da ƙyar zuwa sama. A inda ta shigo ɗin ya saka Sahiba kallonta da jajayen idanuwanta da har yanzu hawaye sun gagara tsayawa a cikinsu. Lafiya kuwa? Nuratu ce ta kalle ta da sauri ta ce, da dai sauƙi kam anti. Anya yarinyar nan ba shiki na da ita ba? Mugun faɗuwa gaban Sahiba ya ta kalli Nuratu ta ce, wace yarinyar? Kallonta Nuratu ta sosai ta ce mata, Amira mana ko? A yi tsabar yanda maganar ta da ki saki ban bata san ta zubo ƙasa ba daga gadon. Labbanta na rawa ta ce, me kika gani? Tsaf Nuratu ta kwashe labari ta bata. Gaba ɗaya Sahiba sai ta ji tamkar kanta zai fashe don tashin hankali. Dole ta zube a kwance jin ɗakin na juya mata. A falo kam jin shiru Amira bata dawo ba babban yaya tashi ya bi ta. Yana buɗe ɗakin ya shigo daidai ita kuma ta fito daga ban ɗaki tana goge fuska da ƙaramin tawul. Kalanta ya tsaya sai kuma a hankali ya ce mata, "Me ya faru?" Fuska ta ya matsa kamar za ta yi kuka ta ce masa, "Babu komai fa, kawai warin indomi ɗin can da Nura ta gifta da ita ne yake neman ɗaga min hankali." Kallanta kawai babban yaya yake yi. Shi dai indomi ɗin can bai ji tana wani wari ba, hasali ma ƙamshi ya ji. To lafiya kuwa Amiransa take? Tunaninsa ne ya katse saboda matsowar da ta kama hannunsa tana faɗin, "Mu je ka sha kunun kada ya huce ko?" Riƙo ta ya saka a jikin shi cike da kulawa ya ce, "Amai kika yi?" Kanta da jinjina musu tana sake narke masa. Nan ya furzar da ajiyar zuciya tare da faɗin, "Bari batun kunu, mu je na kai ki asibiti ko?"
Da sauri ta kalle shi ta ce masa, "No yayi, ni fa babu abin da ke damuna. Ƙamshin indomi ɗin ce kawai ba na so."
Ganin ya yi shiru yana kallon da ta maraice fuska tare da faɗin, Allah na gaske nake, ni lafiya ta ƙalau. Shikenan naji, ba sai kin mun kuka ba, mu je. Yi maganar ya kama hannunta suka fita. Wajen dining ɗin suka koma, ta zuba masa kunun ta miƙa masa. Murmushi ya kalle ta ya ce mata, Allah ya miki albarka. Ya faɗa a hankali yana kallonta. Zama ta ita ma a kujera kusa da shi, ta saka kanta a kafaɗarsa ta amsa da amin mijina. Ni kuwa na ce fara dai ne shiru. A ɓangaren su Sille kuwa ta tabbata dai Sille ya makance. Dan kuwa likitoci sun tabbatar da jinkirin kwanakin da aka samu ba tare da kawo shi asibitin ba. Ƙasar da ke cike da idon sun lalace. Kuka sosai Maɓera ya dinga yi. Dan shi an masa maganin nasa ciwon kan. Yanda yake da zar kuka haka Sillama ke kuka. Ga su duk an makale hannayensu da hankwa, babu damar zuwa wajen juna duk da dai suna a ɗaki ɗaya. Ga shi da safe ganin da Maɓera ya a labarai cewar Darma na ci gaba da samun lafiya. Har ma ya fara magana ya matuƙar tsaya masa are da zuciya da ruhi. Har ya gama ƙullata yadda zai haɗa baki a cikin ma'aikatan aje a yi masa aiki akan Abbaɗin da Kamila. Da haka yanzu da nurse ya shigo domin saka musu ƙarin ruwa, cikin raɗa ya ce ma nurse ɗin, Abokina, idan ba za ka damu ba za mu yi magana ma. Nurse ɗin da ke ƙoƙarin haɗa allurai a cikin ruwan da zai saka musu ya kalle shi ya ce, Alhaji, ina jin ka. Maɓera ne ya gyara zamansa sosai ya ce, Idan na saka ka yi min wani aiki na baka miliyan 50 za ka yi? Shiru nurse ɗin ya yana kallon Maɓera. Sai kuma a sace ya kalli allurar da ya saka a ruwan. Tuna allurar menene ya saka shi sakin murmushi. Sai kuma ya kalli ƙofar shigowa kafin ya sake dawo da dubansa kan Maɓera ƙasa-ƙasa ya ce, Ina jin ka. Me kake so a yi maka? Maɓera ne ya gyara kwanciyarsa sosai ya ce, Idan babu damuwa ka bani takarda da alƙalami zan rubuta maka. Sai dai ka sani idan ka ci amana ta wallahi yarana ba za su bar ka ba. Nas ɗin ne ya kalle shi ya ce masa, Baka da matsala Alhaji in dai ni ne. Ai ka ga dai kullum ni ne nake zuwa ina treating ɗinku. Sai doctor, to kuwa ka san dai ba zan ci amanar ka ba. Dan ba zan yi wahalar kamawa ba. Eh, haka ne kuma tabbas, cewar Maɓera cikin gamsuwa. Takarda da biro nas ɗin nan ya bashi. Tsaf Maɓera ya rubuta masa komai sannan ya amshi aron wayarsa. Wasu numbers ya sa ya kira, babu jimawa kuwa aka ɗaga. Sai ga muryar matashin namiji ta bayyana. Maɓera ne cikin kwantar da hankali ya ce, Ra'is, ba ne. Cikin matuƙar rikicewa daga can Ra'is ya ce, Ba, aka ce an kama ku an kashe mun ku. Maɓera ne ya ce masa, Ƙarya ne Ra'is, kwantar da hankalinka daina kuka. Muna nan da ranmu cikin ƙoshin lafiya kuma. Yanzu abin da nake so da kai ka tsaya ka saurare ni da kyau. Ra'is ne ya ce masa, To ba ina jinka amma dan Allah ina bro. Maɓera ne ya ce masa, Yana a tare da ni, kada ka damu zan haɗa ka da shi idan mun gama. Akwai wani mutum da zan haɗa ka da shi, shine mai wannan layin da na kira ka. Ka ba shi naira miliyan 50 yau ɗin nan. Ka haɗa shi da Dr. Oyaza zai ba shi wani saƙona da ke hannunsa. Akwai wani aiki ne da zai mana. Sannan ka gaya musu ɗan hau aikin da na ba su su aiwatar kawai daga nan zuwa gobe. Kai kuma ka tattara komai namu da ke hannunka. Yanzu zan kira Lawali gobe ya zo ku wuce Nijar. Za mu haɗu da kai a sabuwar ƙasarmu. Cikin jin wani kwanciyar hankali Ra'is ya ce wa mahaifin nasa, Shi kenan ba an gama, ina bro ɗin. Wayar Maɓera ya ba ma nas ɗin nan ya ce ba ma Sille. Ko da ya bashi sai ya dawo ya saka ma Maɓeran nashi ƙarin ruwan. Shi kuma Sille suna magana da Ra'is. Yana kammalawa ya koma kan Sille shi ma ya saka masa. Daga nan ya amshi wayarsa ya fice yana sanar masa, sai kuma an jima ya dawo ya cire musu ruwan. Yana fita Maɓera ya yi murmushi, ransa fal da farin ciki.
Humra, original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta.
Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, ‘Yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku sha kwata. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suni ƙanshinki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, ‘Yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta malakin nasu ƙafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.